Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yau ne hukumar zaɓe ta shirya liyafa na gangamin taron miƙawa wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano certificate, wato takardar shaidar lashe zaɓen gwamna a jihar Kano, inda aka gudanar da zaɓe, aka gudanar da liyafa, sannan aka miƙawa wanda ya lashe zaɓe, wanda shi ɗan takarar wanda yake ɗan takarar jam'iyyar NNPP na Kwankwasiyya, Abba Gida Gida, wanda ba a tsaya a nan ba, an kuma bawa wa'anda suka lashe zaɓen 'yan majalisun jihohi na jihar Kano, su ma aka ba su wannan lambar yabo tare da murna da liyafa, ƙawataccen liyafa da farin ciki da murna daga magoya baya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV yanzu insha Allahu don kawo muku yacca wannan ba da takarda ta certificate ta cin gwamna ta kasance tare da 'yan majalisun dokoki na jihar Kano. A sha kallo lafiya.
Yanzu haka ɗan majalisar ƙaramar hukumar Dala shi ne ya taso ya karɓi shaidarsa ta lashe zaɓen majalisar jiha da ya a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki.
Deputy Director DSS, Mr. Ivy Chikere. Yes, sir, you are welcome, sir. Yes, sir. While Dala is taking signature now, is Bunkure in now? Bunkure is still outside? Okay. Can we take Dawakin Kudu now? Dawakin Kudu, member-elect Dawakin Kudu local government.
Bunkure baya nan, yanzu haka an kirawo ɗan majalisar jiha mai
Okay, can we take Doguwa local government now?
Sai kuma yanzu an kirawo
Member-elect Doguwa local government, please.
Inda zai je ya karɓi nasa certificate ɗin, gashi ya tashi kuma ya tafi.
Doguwa is coming on now. Where is Doguwa? Sorry. Honorable member-elect Doguwa local government is now coming on. Honorable member-elect Doguwa local government. Thank you, sir. Thank you, sir. This way, sir. Prepare. This way.
Bunkure is here, you are calling Bunkure ko? Ya wuce sai kuma an sake kira. Oh, ashe malami ne. Malami ne, sorry.
We have taken Albasu, Bichi, Dala. Bebeji is not in. Bunkure is not in. Dawakin Kudu is not in.
Kana kare min live.
We have taken Doguwa. Yes, can we go next? Gwale local government, please. Honorable member elect Gwale local government, please.
Yanzu haka an kira ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale domin karɓar tasa shaidar.
Honorable member-elect Gwale Local Government now on the stage.
Thank you very much. Thank you, my pleasure. Okay.
This way, this way, Honorable. This way. Thank you.
Bari ta gama. Bari ta gama.
Thank you.
Ko aikin mu
Can we call next? The legal man, can we call next? Honorable member-elect KMC Municipal.
An kira waɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni domin ya karɓi nasa shaida.
Honorable member-elect KMC. Honorable member-elect KMC now on the stage. Ladies and gentlemen. This way, sir. Honorable member Bebeji, get ready. Is Bebeji in now? Okay, get ready, please. Come closer. One at a time, sir. Honorable member-elect Bebeji. Yeah, can we check Bebeji, sir? This way, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Now wait a little for Gwale to finish his signature, then we'll call the next local government, please. Yes, please. Can we make it fast, please? My signature is very short. If somebody would like to. Doctor. Thank you, Honorable. Thank you. Now, ladies and gentlemen, can we call Bunkure, please?
Yanzu haka an kira ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure domin karɓar tasa.
Bunkure. Dawakin Kudu, get ready. Dawakin Kudu, are you in? Okay, get ready and be close, please.
Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Dawakin Kudu daga ƙaramar hukumar Bunkure idan ya matsa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu zai shigo domin karɓar tasa shaida.
Thank you. This way, Honorable. Dawakin Kudu, you can go over to the stage. Honorable member-elect Bunkure has already collected his certificate. It's now Honorable member-elect. Thank you, sir.
Dawakin Kudu has collected. Dawakin Kudu has collected certificate. Okay. Now, Karaye, we are going to pay yes. You come down to the stage. Immediately they finish, we are going to call on you, sir. Stay closer. Karaye, you can stay there. You can stay there, sir. Just stay there, sir. We'll call on you soon.
Allah ya taimaki Hajiya da aikin manya.
Thank you, Dawakin Kudu. Thank you, sir. Now we will call on the Honorable Member-elect Karaye. Can you come over, sir?
Kuma sai ƙaramar hukumar Karaye.
Honorable Member-elect Karaye Local Government. Thank you, Honorable Member-elect Karaye Local Government. Thank you, thank you. Thank you, sir. This way, sir. Ladies and gentlemen, is Kibiya around? Honorable Member-elect Kibiya Local Government. Yes, can you come over, sir?
Na gaba shine ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya.
Kibiya Local Government. Media people, my media people. Give way, my media. This way, Honorable. Yes, sir. Thank you, Honorable. Stay for him.
Yadda ɗakin ba da shaida ta cika kenan da masu sanya idanu da mutane.
Thank you, thank you, sir. Karaye Hassan. Now Kibiya is taking his own now. We are going to call on the Honorable Member-elect Kiru Local Government, Tasiu Usman Abubakar. Tasiu Abubakar, Usman Abubakar. Can you come down to the stage, sir? Thank you, Honorable. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Honorable Member Ibrahim Mudassir Kumbotso, elect.
Ibrahim Mudassir daga ƙaramar hukumar Kumbotso shi ma yanzu ya taso inda zai karɓi shaidarsa.
Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Kumbotso, Honorable Member-elect. Thank you, sir. Thank you, thank you, Honorable. Ladies and gentlemen, Honorable Member Elect Kura Garun Malam is here around. Can you come closer? Alhassan Zakaria Ishaq. Honorable Member-elect Madobi Local Government, are you around, sir? Can you come closer?
An kirawo Madobi, ƙaramar hukumar Madobi.
Can you come closer?
Zai karɓi tasa shaida.
Thank you, Honorable. Madobi Local Government, Mukhtar Suleiman Isiaq. Madobi Local Government, Honorable Member-elect.
Mukhtar Suleiman Ishaq daga ƙaramar hukumar Madobi, inda zai Shaidarsa a yanzu haka.
Thank you, sir. Can we wait small, sir? Ladies and gentlemen, Honorable Member-elect Minjibir Local Government is going to be the next. Are you around, sir, Minjibir? Yeah.
Ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir yanzu haka ya zai karɓi nasa shaidar Ta zama cikakken ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir.
Stay around, sir. Yeah, stay there, sir. Just stay there, sir. Stay there. Thank you. Abdulhamid Abdul Minjibir.
Honorable Abdulhamid Abdul Minjibir kenan.
Thank you. You can take it. Thank you. Honorable Member-elect Nasarawa Local Government, are you very close, sir?
Za ka Ƙaramar hukumar Nasarawa.
Nasarawa Local Government. Come closer, Honorable.
Inda nan ma zai karɓi nasa sakamakon.
Can you stay there? Thank you, sir. Yusuf Bello Aliyu. Thank you. This way, this way, Honorable, this way. Thank you. You can stay here. Once one is finished, then you go down, sir.
Yadda take kasancewa kenan a hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano INEC, inda ake ba da shaidar lashe zaɓen gwamna da mataimakinsa ɗan majalisun jiha da suka samu nasara A zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan nan da muke ciki na Mayu.
Honorable Member-elect Rano Local Government. Rano Local Government.
Yanzu haka dai An kirawo Muhammad Ibrahim domin karɓar shaidarsa na tabbatarwa da cewar ya samu shine zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar da yake.
Muhammad Ibrahim. Please, can we clear the gate? Can we clear the gate, please? Can we clear the gate, please? No more space, no more space. No space, please, no space. Let them go back, let them go back. Ladies and gentlemen, we are taking Rano. Now we are calling on Rogo Local Government, Honorable Member-elect Rogo Local Government, please.
Za ka kira ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo
Ismail Jibril Falgore.
ya karɓi nasa shaidar, Honorable Ismail Idris Falgore.
Thank you. Ismail Jibril Falgore.
Yanzu haka ya taso inda zai karɓi shaidar na tabbatar da shi wanda ya lashe zaɓen ƙaramar hukumar sa.
Security, take charge, please. Take charge. Take charge, please. Honorable member-elect, Rimin Gado Local Government, are you very close, sir? Come close.
Za ka an kirawo Rimin Gado, ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda shi ma zai karɓi nasa shaidar na tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Rimin Gado.
Come close. Come closer. Bello Muhammad Butu Butu. Bello Muhammad Butu Butu.
Honorable Bello Muhammad Butu-Butu, za ka gashi nan zai karɓi wannan shaida tasa.
Huh? Butu Butu. Butu Butu. Thank you. Hausa ne kala kala. Amma ni ma Hausa bakwai. Thank you, Honorable. Now, ladies and gentlemen, we are calling on the Honorable Member-elect Shanono Bagwai Local Government. Shanono Bagwai Local Government.
Za ka an kirawo ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Shanono
Shanono Bagwai Local Government, are you close, sir?
Bagwai, inda zinzaka zai taso domin karɓar nasa shaidar tabbatar da shi a matsayin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai.
Ibrahim Halilu Kundila.
Honorable Ibrahim Halilu Kundila kenan.
Ibrahim Halilu Kundila.
Honorable Ibrahim Halilu Kundila yanzu haka gashi nan ya taso inda zai karɓi shaidar ta zama cikakken ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Shanono da Bunko.
Sorry. Honorable Member-elect Shanono Bagwai.
Wato Shanono da Bagwai kenan.
Ladies and gentlemen, Sumaila Local Government Honorable Member-elect, can you come close?
Yanzu kuma an kira ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila, inda shi ma zai zo ya karɓi tasa shaidar na tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila.
Thank you. Yes, sir. Masu Zubairu Hamza.
Honorable Masu Zubairu Hamza kenan.
Masu Zubairu Hamza.
Yanzu haka gashi nan ana miƙa masa, kwamishinan zaɓe na jihar Kano, Ambassador Abdu Abdullahi Zango, yana miƙa masa shaidarsa na zama cikakken ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila.
Sumaila Local Government Honorable Member-elect. Thank you. Now, ladies and gentlemen, Honorable Member-elect Tarauni Local Government.
Yanzu haka an kira ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, inda zai je karɓi tasa shaidar ta zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni.
Tarauni Local Government, please. Thank you. Tarauni Local Government, thank you. Sule Kabiru Dahiru.
Honorable Sule Kabiru Ɗahir kenan.
Thank you, sir. Tarauni Local Government, Honorable Member-elect. Tsanyawa Kunchi, get ready, come close. Honorable Member-elect, Tsanyawa Kunchi, get ready, come close, please.
Yanzu haka an kira zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tsanyawa da Kunci, inda shi ne da ya kasance na gaba da zai zo domin karɓar shaidarsa ta zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa.
Tsanyawa, are you around? Fagge Local Government, are you close?
Daga shi kuma za a kirawo ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge domin karɓar nasa shaidar na zama cikakken ɗan majalisa, ko kuma in ce zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge.
Honorable Member-elect, Fagge Local Government. Tsanyawa Kunchi is not around. Fagge. Honorable Member-elect, Fagge Local Government. Can you get Fagge? Ba Fagge. Fagge. Okay. Sir, take your shake, take your handshake. Certificate will be. Take your shake. What is this, sir? Yes.
Go to the other side. Now, Honorable Member-elect Kabo Local Government, please.
Yanzu haka an kirawo ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo, inda shi ne na gaba da zai zo domin karɓar nasa shaidar na zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo.
Kabo. Kabo, the same protocol, sir.
Wannan ɗaki babban ɗaki na tattara sakamakon zaɓe na ita wannan hukuma ta INEC, wato da ke nan jihar Kano.
Yes.
Yanzu ga shi haka ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo ya gaisa da shugaban hukumar ta INEC, Ambassador Abdu Abdullahi Zango. Ga can yana sa hannu inda zai karɓi shaidarsa na zama cikakken zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo.
His certificate is coming down. Sir.
Ɗakin tattara sakamakon zaɓe kenan da tarika na ita wannan hukuma ta INEC wanda yake cike da jama'a da kuma zaɓaɓɓun ɗan majalisun jiha da suka fito daga daban-daban suka samu nasara a zaɓen da aka gudanar na gwamna da kuma ɗan majalisun jiha da aka yi a ranar Asabar 18 ga watan.
Honor and pleasure to call the Honorable National Commissioner Professor Abdullahi Zuru To present certificate of return to Governor-elect and Deputy Governor-elect.
Yanzu haka za a ba da shaidar certificate ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yanzu haka an kirawo shi domin karɓar certificate ɗinsa na zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP.
Ladies and gentlemen, can we have place here? The governor-elect is coming this way. Can you give way, please? Okay, we are starting with the deputy governor, yes, please.
Za a fara da kiran mataimakin gwamna, wato Comrade Aminu Abdulsalam, inda yanzu haka ya taso domin karɓar nasa shaidar.
The deputy governor elect is now coming on the stage to collect his certificate from Professor Abdullahi Zuru, National Commissioner supervising Kano, Katsina, Jigawa. But the Jigawa people say they want to be called before Katsina. They were protesting.
Comrade Aminu Abdulsalam kenan ya shirya karɓi shaidarsa ta zama zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano.
They said they should say Jigawa before Katsina. Thank you, sir.
Yanzu haka ya karɓi shaidarsa ta zama zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP, kuma daga shi za a kirawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shi ne ya kasance zaɓaɓɓen gwamna a ita wannan jam'iyya ta NNPP.
Thank you, sir.
Gashi nan yana ɗaga shaidar bashi.
This way, sir. This way, sir. This way, this way, sir. Ke jakarka. Aje ta kasa, aje ta. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, now finally, finally, finally,
Yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya tashi domin karɓar shaidar ta zama cikakken zaɓaɓɓen gwamna jihar Kano a wannan jam'iyya ta
finally, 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 Governor-elect. Thank you, sir. Thank you, sir. Engineer Kabir Yusuf. Engineer Kabir Yusuf.
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya karɓi shaidarsa na zama cikakken zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai kayan daɗi kenan.
Engineer Abba Kabir Yusuf. Thank you, sir.
Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, inda zai je yana gaisa da kwamishinan 'yan sanda da shugaban hukumar tsaro ta DSS da shugaban hukumar zaɓe na North West, Professor Abdullahi Zuru, da kuma shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, injiniya, wato Ambassador Abdu Abdullahi Zango, inda yanzu haka can yana sa hannu ga takarda.
Sir, I would like you to stay here. I would like you to stay here. Excellency, I would like you to stay here. I want to give you the microphone to say remarks on behalf of all elected members. On behalf, you sign, you sign. When you move down, you sign. You sign. He is going to say a remarks on behalf of all elected members.
Yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi jawabin godiya.
Thank you. Can we have a silence, please? Can we have a silence?
Kana tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan da ke sanya hannu a takarda da ta bashi, kuma zai yi jawabin godiya a wannan taro da aka na bada shaida.
Can we have silence, please? Silence, please, silence. Please, silence. Yeah. Can we have silence, please? Can we have silence, please? Thank you, sir. Thank you, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Jawabi kenan daga bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf,
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين.
jihar Kano a inuwar jam'iyyar.
The Honorable Commissioner INEC, Professor A.A. Zuru, the Resident Electoral Commissioner in charge of Kano State,
Jawabi kenan na godiya daga bakin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ambassador Abdu Zango, the Admin Secretary Mohammed Dauda, Deputy Legal Advisor from the National Headquarters, the Commissioner of Police, Kano State, the Deputy Director, State Department, SS from the National Headquarters, my friend, my brother, the Deputy Governor-elect, Comrade Aminu Abdul Salam, my able compatriots, partners in progress, honorable members of the State House of Assembly elect, other leaders of the NNPP, my brothers, my friends also, members of the media, especially the social media team, Twitter, Facebook, Instagram, and so on and so forth. Distinguished ladies and gentlemen, members of the press. On behalf of myself, my deputy, and members-elect of the Kano State House of Assembly, I wish to foremost extend our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this opportunity to contest and win this 2023 general election.
Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan da ke jawabin godiya ga al'ummar jihar Kano da zaɓaɓɓun 'yan majalisar jihar da aka zaɓa.
My good people of Kano State, I'm humbled and honored to stand before you today as your newly elected governor.
I want to express my heartfelt gratitude to the good people of the state who have bestowed upon me this great opportunity, this great responsibility. I'm grateful for your trust and confidence in my or our ability to lead this great state. I want to take a moment to recognize the hardworking men and women, both youths and the elderly, who tirelessly devoted their time and energy to our longest campaign in the history of Kano politics. Your dedication and commitment to the cause are greatly appreciated. We couldn't have done this without your unwavering support. And today, as we commence the first stage of the transition process, we must also recognize the challenges that lie ahead of us. We have inherited a state that is in dear need of revival, and we must work together to ensure that Kano regains its rightful place in the region in education, healthcare, agriculture, commerce, and industrialization, water supply, security, and the environment, etc., etc. During our campaign, we promised to prioritize the revival of education, healthcare, and so on and so forth. Let me seize this opportunity to thank the Independent National Electoral Commission, INEC, and the security agencies such as the Nigerian Police, the Nigerian Army, the DSS, the Civil Defense, Immigration, etc., etc., who stood firmly in ensuring free, fair, and credible elections, especially officials of INEC. We appreciate you, we thank you, we hope that you are going to sustain the momentum in the next elections ahead of us.
Jawabin godiya kenan Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, inda ya jaddada godiyarsa ga jami'an tsaro kama daga hukumar tsaro ta 'yan sanda da ta tsaro farin kaya DSS da ta soji da dukkanin wanda suka sa hannu tabbatar da ganin an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali a jihar Kano, kuma tare da tabbatar da al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa.
I equally want to use this medium to say that we have seen the unfortunate efforts played by some security officers in trying to undermine the electoral process in Kano State.
Sa'annan ya gode wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kan namijin ƙoƙarin da ta yi na tabbatar da ganin ta yi zaɓe cikin adalci da nasara.
I want to use this opportunity, this medium, to remind them that their sole responsibility is to always defend the sanctity of life, properties, interests of the entire society, and indeed our democratic endeavors. Not to dance to the tune of some selected people. As such, I call on them to henceforth conduct their duties with fairness, justice, and desist from siding any other political party. This, I think, will go a long way in sustaining our democratic principles and will go a long way in assuring the good people of the state And Nigerians at large that indeed we have nationalists who have the interest of the people at heart and who really wants to give their own contribution in terms of protecting lives and property. By this, I want to say it's a very clear indication also that God is on our side. With all the intimidation, with all that connivance, Abba Gida Gida is now the governor. So let us not take sides. Power belongs to God. He gives it to whoever he wants at the right time. Today I'm the governor, inshallah. And I want to assure you people, I will give you maximum cooperation. I will forget the past. I will set on a new agenda. To my fellow contestants, or to our fellow contestants, gubernatorial candidates, candidates for the State House of Assembly, the election period is over. It's now time for all of us to join hands together with a view to offering lasting solutions to a myriad of problems bedeviling our dear state. For us in the NNPP, it is a no victory, no vanquished contest. I therefore implore all of you to join hands in the spirit of unity and in the interest of Kano State and Nigeria at large. Finally, I must commend the effort of the electronic, print, and social media personnel for the wonderful job they have been doing in publicizing our policies and initiatives to the public and the role they played in ensuring free, fair, and credible election. Alhamdulillah, on a final note, I want to thank our leader, His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso. Rabiu Musa Kwankwaso is an astute politician who gave a lot of contributions, not only to Kano State, not only to Nigeria, but indeed to the entire world.
Cikin jawabin godiya da Abba Kabir Yusuf ke gabatarwa, ya gode wa jagoran jam'iyyar NNPP, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin jajirtacce tun da ya ci gaba
Somebody that we must continue to respect, somebody who will always be contacted for advice, for guidance, as far as the leadership of Kano State is concerned.
tafi da al'amuran jihar Kano gaba. Miƙa godiya gare shi ta musamman bisa namijin ƙoƙarin da ya da dagewa da ya tabbatar da cewar an samu sauyin gwamnati a jihar.
We want to appreciate him for all that he did to us, and we wish him Allah's guidance in whatever he intends to do throughout his life. You can see that I nearly lost emotion because deep down me, I know who is Rabiu Musa Kwankwaso. I was his first PA in 1999. I was his PA Lost the election in 2003, and I could remember the very first time REC announced that Rabiu Musa Kwankwaso as the incumbent governor has lost, was defeated by Ibrahim Shekarau. I could remember what he did. The first thing he did was to direct me to call his director of press. They went into the inner office and they wrote handing over speech, acceptance speech. He went straight to the house of Malam Ibrahim Shekarau, the then governor elect, and congratulated him. That was the starting point. We went to the Minister of Defense. I was still his PA. We went to Darfur and Somalia as advisor. Still, I was his special assistant. We came back to Kano for the second tenure, and he appointed me as the first principal private secretary in Kano State. I was in that position when I was elevated to the Commissioner of Works, Housing and Transport. The point I was trying to raise here is that politicians should always learn to accept defeat whenever they are defeated. Contrary to what happened in 2003, since the pronunciation by REC RO that I was duly returned as elected governor of Kano State, today we have not been left to sleep. The major opposition was going round Nigeria trying to scuttle the freest, fairest, and the most credible election ever conducted in Kano. We must learn to accommodate each other. We must learn to accept fate as it comes. I'm extending my hands of friendship to the gubernatorial candidate of the APC, Gawuna, to come and join hands with us so that collectively we can move Kano State forward. As I earlier said also, I'm extending the same olive branch to my other colleagues from other political parties.
Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da misalai da dama da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da ya faɗi zaɓe a shekara ta 2003, ya je ya taya wanda ya samu nasara, Malam Ibrahim Shekarau, a wannan lokaci, wanda akan shi Abba Kabir Yusuf yake kira ga shi ɗan takarar jam'iyyar APC a
Once more, Honorable Commissioner, INEC, CP, DG, admin, other invited guests,
Gawuna da kuma mataimakinsa Murtala Sule Garo da su zo su karɓi rashin nasara da suka yi, su zo a haɗa hannu domin a ciyar da jihar Kano gaba.
we thank you so much. We wish you all the best, and we hope that you are going to put us in your prayers so that we will not deviate from the promises we made to the good people of the state. And I will want the DG to also extend my greetings and my appreciation to the DG. I know him very well, and please extend my greeting and appreciation to him. Thank you and God bless you.
Thank you, ladies and gentlemen.
Jawabi kenan ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir
While you are standing, sir, we are going to
Allah a yi haƙuri, ana matsawa na ɗan yi magana da Hausa.
Yusuf zai yi jawabi da Hausa yanzu haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Duka dai protocol mun yi shi a baya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan babbar rana, kuma rana ta tarihi, wacce a yau cikin ikon Allah ga shi shugabanni na hukumar zaɓe sun tara mu a wannan hall domin ba mu takardunmu na shaida wanda yake nuna cewa mu ne zaɓaɓɓun wakilan al'ummar jihar Kano, musamman ni da mataimakina wanda a yau aka tabbatar da ni a gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, shi kuma a matsayinsa na mataimakin gwamna. Sannan 'yan uwanmu, abokan aikinmu wanda da su za mu yi aiki, kuma cikin ikon Allah tare za mu haɗa kai mu fito da Kano daga ƙangin da take. Waɗanda aka zaɓa za su wakilci ƙananan hukumomi a majalisar wannan jiha ta. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa al'ummar jihar Kano, musamman matasa maza da mata da dattijai waɗanda suka tsaya tsayin daka suka nuna mana ƙauna, wacce wannan ƙauna mai tarin yawa ce. Wannan ƙauna ba yau aka fara ta ba, tun 2019 al'ummar jihar Kano suke nuna mana ƙauna. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna kuma yi musu murna. Yau cikin ikon Allah abin da kuke so ya zo hannun ku. Muna tabbatar musu ko kaɗan ba za mu kauce daga abubuwan da muke musu alƙawari, musamman harka da muke ta magana, farfaɗo da harkar ilimi da kiwon lafiya da tsaro da muhalli da lafiya da ba da ruwan sha da dukkan fannoni da muke musu alƙawari, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnatin Allah ya. Kullum muna faɗa za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar gwamnati domin ba za su rantse da Alkur'ani ba. Haka 'ya'yan Abba Gida Gida ko 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna, ba za mu sa su a cikin harkar gwamnati ko gwamnati. Abin da yake gabanmu shine mu fito da al'umma daga ƙangin da aka sa su na talauci, ƙangi na rashin tarbiyya, ƙangi na taɓarɓarewar harkar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, 'yan fansho ne da sauran matasa. Mu tabbatar da cewa wannan karan in Allah ya yarda jami'an tsaro za ku sha mamaki, domin za mu ba ku haɗin kan da ya kamata mu ba ku, mu tabbatar da cewa lungu da saƙo kun shiga kun yi aikin ku yadda ya kamata. Waɗannan yara da suke shaye-shaye da waɗanda suke sace-sace da 'yan ƙwacewa mutane wayoyi a kan hanya, za mu kwashe su, za mu gyara su, za mu kuma fito da su, mu tallafa musu, mu ba su sana'o'i, mu ba su jari, domin in Allah da su ma su san mutane ne, kuma harkar tsaro ta inganta wannan jiha. Ina so in godewa su kansu 'yan INEC waɗanda suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar an yi zaɓe wanda ya fi kowane zaɓe inganci a jihar Kano.
Muna wa duk wanda yake da hannu a wannan abu fatan alheri. Jami'an tsaro mafi yawansu sun ba da gudunmawa. Sojoji, police, SS, civil defense, immigration, kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. Muna gode musu. Amma yana so na ɗan tsokacin cewa shi jami'in tsaro uban kowa ne, kuma an sa masa kaki ne domin ya tsaya ya tabbatar ya kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a duk inda suke. Ina ba da shawara jami'an tsaro su tsaya a inda suke, su yi aiki na kare martaba ta ofisinsu da kare martabar al'umma, ba ma na jihar Kano ba, na Najeriya baki ɗaya. Tsoma baki a cikin harkar siyasa ba zai mana kyau ba. Saboda haka mu abin da muke so, za mu yi ƙoƙari mu hana irin wannan abin da ya faru a 2023 na yadda wasu jami'ai 'yan tsirarai ne wanda suka taimake mu sun fi yawa, amma kowa ya sani akwai jami'an tsaron da suka shiga suka yi dumu-dumu. Kowa ya sani ba mu san jami'an tsaro al'ummar jihar Kano su dinga gudun su kamar wasu waɗanda suke su ne, ban son ce 'yan ta'adda, bayan ta'adda ba ne, amma ba ma son su shiga cikin harka irin wacce take ba ta yi mutunci ba. Tunda Allah ya ba mu yau mu ne mun yafe kowa, kuma mu ma a yafe mana. Amma dai shawara yau gashi da abban da mataimakinsa da 'yan majalisar dukka, ko kana NNPP ko kana APC ko kana wane ne, kai Allah ya zaba kuma kai Allah yake so kai leading wannan constituency na. Yau gashi muna ciki. To ina kuma in gwamna ya zo ya nuna kuma wani ka musguna mun, ka ci mutunci na, ba zan yi aiki da kai ba. Wannan abu zai daidai ba. Gwamna shi ma uba ne na kowa, so yake a zauna lafiya a jiharsa, so yake jiharsa ta bunƙasa, so yake tattalin arziki ya ɗaga, mu dawo mu ne wannan kujera tamu ta biyu a faɗin Najeriya, ita muke fata mu dawo da ita. Ina roƙon jami'an tsaro da girmamawa da biyayya a kan cewa ku zo mu haɗa kai mu yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Kifi an fara rumi da shi, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai son ci gaba. Ba mu san dalili ba za ka ci an ɗauke shi a mai da shi Jos. Saboda haka duk abin da ya faru a Kano, wannan CP bai san da shi ba, Jos ya je ya ba da gudunmawarsa, wacce mun so a ce Kano ya ba wa wannan gudunmawa. Amma muna fata za mu kai, za mu ci gaba da yin aiki na alkhairi. Haka ina so na amfani da wannan dama mu gaya wa shi mataimakin darakta janar na masu tsaro na riga kamu farin kaya, muna gode muku, musamman wasu daga cikin ku da suka ba mu gudunmawa. Kuma muna fata za a gode wa darakta janar saboda ya yi iya ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa ya turo mutane na gari. Amma muna kira da Allah da Annabi a janye siyasa a zuwa yi mutane aiki. Ina so ne amfani da wannan dama na godewa dukkan malamanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwarmu da masu ƙananan wato sana'o'i wanda suka ba da gudunmawa Aka samu wannan kujera, kuma muna tabbatar musu in Allah ya yarda za a samu sabuwar Kano wacce za a samu haɗin kai a yi wa al'umma aiki yadda ya kamata. Ba zan tsaya a nan ba sai na gode wa mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa. Mutane da yawa ba su san wannan nan talikin ba, ba kuma su san irin zuciyarsa na zafi da yake da shi a kan sai ya taimaka wa al'ummar Najeriya. Na fi kowa kusanci da shi a siyasa, tunda kamar yan faɗa, na faɗa na yi masa PA, na yi PA, na yi SA, na yi waye, na yi waye, har Allah ya kai na zama kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri. Muka yi aiki wanda alhamdulillah al'umma suka gani suke yaba. Muna gode masa saboda namijin ɓasa da ya dinga yi na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar jihar Kano, na ƙoƙarin haɗa kan 'yan jam'iyyar NNPP, na ma ƙoƙarin janyo waɗanda ba 'yan jam'iyyar NNPP ba domin a haɗa kai a aiki. Mun gode miki ƙwarai da gaske, kuma muna tabbatar masa za mu yi amfani da kwakwalwarsa in Allah ya yarda, domin irin experience da yake da shi a harkar gwamnati, a harkar siyasa, ba na jin akwai wanda zai ce zai guji wannan mutumin in dai yana son ci gaban jihar Kano. Muna masa fatan alkhairi a duk abin da ya sa a gaba, Allah ya fito masa da abin da yake na alkhairi. Mu muna kiran dukkan 'yan takarkarmu su zo mu haɗa kai, musamman shi wannan ɗan takara na jam'iyyar APC. Ga wani mun ji shi yana faɗa wa al'umma in bai samu ba zai yi haƙuri, domin ya sani Allah ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ba don wannan mutumin shine ya fice kowa ba dabarar mulki. To tun da ya faɗi haka, al'ummar jihar Kano ina ta karanta a social media, ya riƙe wannan mutuncin, ya fito ya sanar da al'umma ya karɓi wannan zafi na al'ummar jihar Kano, kuma ya taho a haɗa kai da shi a tallafa wa al'umma a fito da ita daga ƙangin da ta shiga. Na gode, salamu alaikum.
Jawabi kenan ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Buhari Musa for praise, please.
Inda yake kira ga ɗan takarar gwamna
Buhari Musa for closing praise.
A Gawuna ya zo a haɗa kai. Yadda wannan ɗakin taro kenan ya cika da mutane domin karɓar certificate na shaidar
Silence, silence for praise, silence for praise, please. Ana addu'a, ana addu'a.
Daban-daban. Yanzu haka za a yi addu'a, an fara gudanar da addu'a domin rufe wannan taro. Yadda mutane suke fita kenan bayan kammala wannan.
Guide us to the right path, the path of those who you have favored, and not those who have been short in life, or those who have gone astray. We thank you, Lord. We praise you, we glorify your name. None is worthy of worship except you. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, wannan shi ne yacce hukumar zaɓe ta ƙasa ta shirya liyafar bawa Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP takardar shaidar lashe zaɓen gwamna da aka yi a jihar Kano. Fatan ma'ana Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah ya sa ya zama babban alkhairi ga mutanen jihar Kano. Allah ya sa addu'ar da muke ta yi, Allah ya zaɓa mafi alheri.
Wanda zai ji tausayin mutanen, wanda zai ji tausayin Kanawa, ya kawo ci gaba ga Kanawa. Allah ya sa Abba Gida Gidan ya zama karɓaɓɓiyar addu'ar mu. Tare da fatan Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sada mu da alkhairai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ji ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.